Kuma yanzu Allah ya karɓi daga ka mutu akan yaqini, wa alaihi tub'asu insha Allah. Kuma akan yaqini za a tashi karanta shi kiyama, a ce ma gidan gidan aljanna. Allah ka sa mu ci. Amma mutumin banza, wa yajlisu rajulu su, shi ko in an dawo da ainihin wato ransa, shi wannan kafiri ya dawo cikin kabari, sai a zauna da shi. Saboda haka sai ya zauna sosai a cikin tashin hankali da ainihin wato rikicewa. Fa yuqalu lahu fima kunta, sai a ce da shi akan me kake? Fa yaqulu la adri, sai ce ban san
Sheikh Dr. Bala Lau kenan yake tafsirin Alkur'ani na Ramadana.
Ma hadha rajul, wannan mutum me zaka ce a kansa? An nuna mishi manzon Allah da mishi Allah tabbata gare shi. Fa yaqulu sami'tu an-nasa yaquluna.
Kai tsaye daga tashan Jimina, sashen Hausa.
Mutane suna faɗin magana akan sa, ne ma sai na faɗa. Fa yakhruju lahu qibla al-janna, sai a buɗe mishi ƙofar gidan.
Da fatan mutane za su kasance tare da mu a koda yaushe.
Sai ga ƴaƴan itacen gidan aljanna, shimfiɗan gidan aljanna, daɗin aljanna, sai ya gani. Fa yuqalu lahu unzur ila ma sarafa Allahu anka, sai a ce duba ka gani abin da Allah ya canja maka. Kaga gidan aljanna nan da gidan ka ne, amma kai da kanka kai mummunan aiki, don haka Allah ya canja shi. Summa takhruju lahu furjatun ila an-nar, daga nan sai a buɗe mishi ƙofa zuwa ƙofar wuta. Fa yanzuru ilaiha, sai ya dubi wutar, ya hazimu ba'daha ba'dan, shashi suna cin shashi. Fa yuqalu lahu hadha maq'aduka, sai a ce kaga wurin zama ka. Ala shakki kunta wa alaihi mutta wa alaihi tub'asu insha Allah.
Allahu akbar.
Akan shakka ka mutu, baka yadda baka san addini da kake yi ba, kuma akan sa zaka tashi, kuma akan sa za a tashe ka a jefa ka zuwa cikin gidanka, gidan wuta. Allah ka kiyashe mu. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad da ya rawaito wannan hadisi, kuma Imam Sheikh Albani ya inganta wannan hadisi. Ya ku yan uwa musulmai, wato mutuwa wajibi ne dukkan ɗan adam, kowane ne sai ya zamanto ya ɗanɗana ainihin wato mutuwa. Idan lokacinsa ya yi, Allah Maɗaukakin sarki baya rage mishi ko da second, sai ya ainihin wato koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa manzon Allah tsira da mishi Allah tabbata gare shi, wata rana bayan an yaƙin Badar, wanda suka mutu sun mutu, sai ya zamanto ya tsaya akan gawarsu. Manzon Allah na kiransu, ya Aba Jahal bin Hisham, ya kai Abu Jahal dan Hisham, ya Umayyah ibn Khalaf, ya kai Umayyah dan Khalaf, ya Utba ibn Rabi'a, ya kai Utba dan Rabi'a, ya Shayba ibn Rabi'a, alaysa qad wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Shin ba ku samu abin da ubangijin ku ya muku alƙawari ba gaskiya ne? Bayan sun mutu yana tsaye a kansu. Sai manzo Allah ya ce fa inni wajadtu ma wa'ada rabbi haqqan, ni hakika na samu abin da Ubangiji na yi alƙawari gaskiya ne. Fa sami'a Umar qawlan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na Umar ya ji manzo Allah ya yi wannan magana. Fa qala ya Rasulullah, sai ya Rasulullah, kayfa yasma'una qawlaka aw yujibun wa qad ya Rasulullah, ta yaya za su ji maganarka alhalin sun mutu sun zama to mushe gaba ɗaya? Fa qala, sai manzo Allah ya ce wallazi nafsi bi yadi ma antum bi asma'a lima aqulu minhu. Ko ɗin nan da nake magana da ku ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba. Saboda haka a yanzu suna jin abin da nake faɗi, walakinnahum la yaqdiruna an yujibu, sai dai ba za a ba su iko ansawa ba. Saboda haka sun mutu amma suna jin abin da ainihin wato nake faɗi. Don haka idan mutum ya mutu sai ya gamu da irin waɗannan ainihin wato jarrabawa, ko dai ya zama to mutumin kirki, ya zama to ya samu ainihin wato mala'ikun rahama su karɓe shi, Allah ka sa mana ciki, ko ya zama to akasi ga irin abin da zai same shi. Kenan Allah Maɗaukakin sarki yana gwada mana kowa ya tattali, kowa ya ji tsoron Allah. Kuma sannan mutuwar da ake tsoronta bayan an mutu gaba ɗaya, in an tashi kiyama, ɗan aljanna sun shiga aljanna, ɗan wuta sun shiga wuta, za a kama mutuwa. Sai ya ce ‘yan wuta, mene ne wannan? Sai mutuwa ne. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa a kama mutum a yanka shi, a mai da shi kamar rago. A ce ‘yan aljanna ne wannan? Sai mutuwa ne. Sai a ce a kama shi a yanka shi. Sai Allah ya ce to ‘yan aljanna ku zauna cikin gidan aljanna ba mutuwa har abada. Sannan ‘yan wuta ku zauna cikin wuta har abada ba fita. Khuludun bila maut. Kenan duk wanda ya shiga ya shiga kenan, sai waɗanda ke gwargwadon musulmai waɗanda suka saba wa Allah na laifin su zai kai zuwa ga wuta don a musu azaba na wani lokaci, kuma su fito a musu rahama. Allah ya gafarta mana. To Allah madaukakin sarki shi ne ke ba mu labari, allazi khalaqal mauta wal Amala wa huwa al-azizul ghafur. Allah shine wanda ke ya halicci wato mutuwa kuma ya halicci rayuwa, liyabluwakum, don Allah ya jarrabe ku, ayyukum ahsanu amala, wane ne zai kyautata aiki. Allah ya bari yanzu ba ku mutu ba, kuna da rai, to Allah yana son kada rayuwar duniya ɗin nan ya ɗebe ku. Ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ku sani inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Shaytan abokin gaba ne gare ku, ku riƙe shi abokin gaba. Rayuwar nan na duniya kawaci kawai, ba makawa, duk jin daɗin ka zaka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Saboda ƙarancin lokaci, iya abin da za mu iya kawo muku kenan.
Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha.
إنا